الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Haɗuwa ga Ubangiji, wal istiqamati ala amrihi wa khashyatihi, da kuma tsayawa akan al'amuran Ubangiji da tsoronsa, wa mahabbatihi, da kuma soyayya ga shi Allah din, wal khawfu minhu, da tsoronsa, war raghabati fi ma indahu, da kwaɗayin abin da yake wajen shi Allah, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ansa wa Allah da manzansa, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kira ku zuwa ga abin da zai raya. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah yakan tare tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tusharun, kuma gare shi za a maida ku. Wa alamu ayyuhal hudur, ya ku waɗannan jama'a da kuka zo da waɗanda kuke sauraron mu, ku sani anna mimma yajibu alaina al-ilmu bihi, abin da ya za wajaba mu san shi, huwa ma'rifatul bid'a allati udkhilat fi dini, mu san bidiyoyi da aka cusa a cikin addini, wa huwa amrun muhimmun jidda, wannan al'amari ne muhimmi ƙwarai da gaske. Fa kaifa la, ya za a ce ba haka ba? Wa huwa amrun yuqarribu al-muslima ila rabbih, al'amarin da zai kusantar da mumini zuwa ga ubangijinsa. Walan yufliha ahadun idza a'rada an sunan nabawiyya, babu wanda zai rabauta idan ya kau da kai daga sunnar Manzon Allah. Idh yaqa'u fi ma yu'addi ila halakihi wa la ya'lam. Domin wanda duk ya kau da kai daga sunnar Manzon Allah yana iya fada ko aikata abin da zai halakar da shi ba tare da ya sani ba. Liza qala sha'ir, saboda haka wani mawaki yake cewa: arafta sharra la lisharri lakin li tawaqihi, wa man la ya'rifu shay'a sharra minan nasi yaqa'u fihi. Arafta sharra, na karanci sharri, na san shi, la li sharri, ba dan in yi sharri ba ne, lakin li tawaqihi, sai dai dan in kare kaina, in kange kaina da gare shi. Wa man la ya'rifu sharra, wanda bai san sharri ba, yaqa'u fihi, yana iya fadawa ciki. Idza kunta la ta'rifu al-bid'a wa la ta'rifu asbabaha, idan baka san bid'a ba, baka san dalilanta ba, baka san girmanta ba, baka san hatsarinta ba, baka san kuma daga ina za ta zo ba, yaya za ka iya kare kanka daga sharrin bid'a din? Fa idza aqsamtu billahi, fa bi hadhihi al-awina al-akhira kathirun min an-nas bismi sunnah waqa'u fil bid'i wal khurafat. A wannan lokacin wallahi mutane da dama da sunan sunna sun fada kan bid'o'i da shaci-shaci faɗi na ƙarerai. Na'am, ikhwati fillah, wala yakhfa al-muslima at-ta'abbud faqat wal iqtisar ala sunnah. Bauta da tsayawa akan sunna kawai ka ce ya isa ba tare da ka binciki sauran ba, kalla, ba zai yiwu ba. Labudda min ma'rifati ma yudafuha min al-bid'ah, dole sai ya san abin da yake kishiyar musulunci da bauta ɗin na daga bid'o'i. Wa mimma zahara fil awin al-akhira wa intashar ba'da al-qurun al-mufaddala, abin da ya yaɗu ya watsu a wannan zamani na ƙarshe bayan manya-manyan lokuta na manyan sahabbai da tabi'ai da mutanen ƙwarai, mutanen kirki, malamai na gaskiya, bayan lokacinsu ya wuce, abin da ya watsu bid'atul ihtifal bi yawm Ashura, bid'a da aka ƙago da ake yin bikin ranar Ashura. To, bid'a a bikin ranar Ashura, wace irin bid'a ce wannan?
Ta'ala ma'i ayyuhal hudur, ku taho tare da ni. Wa hadhihi al-bid'a guttiyat bi sitarin mutanawwa. Wannan bid'ar an rufe ta da tufafi da dama kala kala. Minhu, daga cikin tufafin da aka sanya wannan bid'ar, al-iktihal, akwai sanya kwalli ranar 10 ga wata, duk za ku ji bayani. Wata wasa ko wata wasi'a, da yalwatawa ga iyali, duk za ku ji muna tafi. Wa zikirun, da irin wasu addu'o'i da ake yi, ku taho za mu ji su. Wa salatu mukhalifa li hadihi sallallahu alaihi wasallam, da wasu salloli da ake da suka saba wa koyarwar manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi. Wa ma yu'rafu fi hadhihi albilad, da abin da aka san shi a wannan ƙasa ta mu ta Hausa. Menene? Abu waɗani wai cika ciki. To, limadha yamtali'u batnahu? Dan me zai cika cikinsa? Ala sunna wala ala bid'ah? Akan sunna ko akan bid'a? Ta'alu ma. Lakin hunaka fi'atu, sai dai akwai wasu jama'a su kuma qabalu hadha sharra bil asharr min, sun yi fito na fito da wannan sharrin da abin da ya fi sharri. Wa qabalu al fasada bil afsad min, sun yi fito na fito da barnataccen abu da abin da ya fi barna. Wal qabih bil aqbah, da mummuna da wanda ya fi muni. Idh innahum ittakhadhuhu yawma ma'tamin wa huzn. Wasu sun riki wannan rana ta Ashura kuma ranar bakin ciki ce, ranar damuwa ce, ranar bacin rai ce. Kaga wannan kuma kuskure ne har yau. Na'am, amma Ahlus sunna fahum qaumun wasat. Amma Ahlus sunna su matsakaita ne. Haythu hadahum Allahu ila ihya'i sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya shiryar da su zuwa ga raya sunnar manzansa wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi kuma annabinsa, min ghairi tafritin wala ifrat, ba tare da yin sakaci ba ko wuce gona da iri. Walam yaftadi'u, ba su kirkiro ba, ba su kago ba, bal ittaba'u, a su bi suke yi Ahlus sunna, li'annahum tabi'una la mubtadi'una, su masu biyayya ne ba masu kirkira ba ne. Wa dhalika lamma qaduma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Wannan abin da zai fito mana a fili yayin da manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya zo garin Madina. Wa wajadu Yahuda Madina yasumuna yawma Ashura. Ya sami Yahudawan Madina suna yin azumin ranar Ashurawa. Wasu alan nabi sallallahu alaihi wasallam qa'ilan ma hadha. Annabi ya tambaya dan bai san abin da ake bace, menene wannan kuma? Qalu, suka ce hadha yawmun salih. Yanzu Yahudawa kenan. Wannan rana ce ta ƙwarai, ai babbar rana ce a gurinmu. Ba dan komai ba, najjallahu fihi Musa min Fir'aun. Ranar da Allah ya tseratar da Annabi Musa ne daga sharrin Fir'auna. A wannan ranar ne aka halakar da Fir'auna a cikin ruwan nan da Alkur'ani yake ba mu labarinsa yau da kullum. Faqal Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan magana ta fito daga bakin Yahudawa, ya ce ana ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi ku dacewa da Annabi Musa ba ku ba. Ni na fi ku dacewa da Annabi Musa ba ku ba, in ji Annabi. Wannan magana cewa ranar ƙwarai ce daga bakin wa take jama'a? Daga bakin Yahudawa take. Ya sami Yahuda ko Yahudawa suna yin azumin ranar Ashura, ya tambaye su menene wannan? Suka ce rana ce babban muna girmama ta, shi yasa muke yin azumi ba dan komai ba dan Allah ya tsiratar da annabin Allah Annabi Musa daga Fir'aun. Fa qala, sai Annabi ya ce ana haqqu bi Musa minkum, ni na fi ku dacewa da Annabi Musa. A nan gurin akwai darasi gajere. Kenan gaskiya ana iya karɓarta daga bakin kowa. Maganar abin nan Abdullahi Gwandu gaskiya ce, alhaqqu maqbulun wa in min jahilin. Gaskiya a karɓa ce ko da daga jahili ne, kuma ko abokin gabarka ne in ya faɗi gaskiya sai ka yadda. Ina jin musulmi ba su da abokin gaba fiye da Yahudawa a doron ƙasa, amma ga Annabi ya yarda da maganarsu, ya ce eh gaskiya ne, wa nahanu ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi ku dacewa da Annabi Musa.
Bi ma'ana, duk abin da za a yi don murna Allah ya tseratar da Annabi Musa daga wani sharri ko damuwa, to ni ya fi dacewa in yi shi ba ku ba. Fasamahu, annabi sai azumin wannan rana ta 10 ga wata Ashura. Wa amara bi siyami, ya kuma yi umarni da a yi azumin wannan ranar. Wannan hadisin, hadisin Abdullahi bin Abbas ne wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabus Siyam, hadisi na 2003. Ya sake kawo shi shi Imam Bukhari a cikin Kitabut Tafsir, hadisi na 4680 daidai. Imam Muslim ma ya rawaito wannan hadisin a cikin Kitabus Siyam, hadisi na 100 da abin nan 1130. Wannan yana nuna mana ingancin wannan hadisi na azumin Ashura da manzon Allah ya yi da kuma umarnin da ya yi cewa a yi. Sabon manzon Allah gaba ɗaya, lokacin da suka ji wannan umarni na Annabi, da sun kyamaci abin da Yahuda suke yi, sai suka yi biyayya ga Annabi. Fa ata'uhu amalan bi qawlihi ta'ala, dan yin koyi da faɗin Allah da yake cewa: "Wa ma atakumur rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Abinda duk manzo ya zo muku da shi, ku riƙe shi, abinda ya hane ku, ku bar shi. Tunda manzon Allah ya zo mana da azumin Ashura, to mu ma za mu yi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min al-asbab ad-dafi'a ila hadhihi al-muhadara bi hadha al-unwan, dalilin da yasa muka ce za mu yi wannan muhadara da wannan unwani, anna min al-ikhwati ad-du'at, daga cikin yan uwa masu wa'azi, hunaka man aqama bi ilqa'i ad-darsi ala al-ma'hud fil masjid, yayi wani darasi a wani masallaci kamar yadda aka saba a masallatanmu ana koyarwa. Wa waddaha al-mas'ala, yayi maganganu akan wannan matsala ta Ashura da kuma Tasu'a da ma abin da ya shigo ciki, ad-dakhil, bidiyoyi, shine mas'alatu tawsi'a ala al-iyal, a yalwata wa iyalai, a yanka kaji, a ci abinci. Ko wannan abin da sauƙi a nan gurin. Idan ka je ƙasar Borno, abin yana da tsanani a gurin. Idan an yi layya, duk doron bayan rago da jelar sai a daddaka a rataye, ba za a ci shi ba sai ranar 10 ga wata. Suna kiransa jirgi da mutanen arewa, daga ƙasar Haɗeja inda na fi wayo zuwa Gumel, da wani ɗan gefe na ƙasar Kano da Daura. To abin da ake yi kenan, ya kamata wanda bai sani bai bincika. To aje naman ya kai wannan lokacin, in wani datti ko wata tsutsa ko wani ciwo ya shiga mutum ya ci, to ya kashe kansa da kansa, dan ba sunna bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fali al-ikhwa fi tilka al-mintaqa, yan uwan da suke wancan gurin ya kamata su san wannan jirgi da ake yi, in dai ba wani guri za a aje shi a kange shi inda ba zai lalace ba, ba zai yi tsutsa ba, datti ba zai shiga ba, ciwo ba zai shiga ba, to haramun ne, ba daidai ba ne, domin yakan canza, yana wari, yana ɗoyi a miya da shi, ko ba haka nan ba ne? Saboda haka wannan kuskure ne. A lokacin da mai wa'azin ya yi wannan wa'azi a masallaci, kamar yadda muka faɗa, ya kawo hujjoji daga Alƙur'ani da hadisi da maganganun malamai. Wa ataba alaihi ba'du man lam yutali mattala alaihi, wasu waɗanda ba su hango abin da shi ya hango ba, ko ba su leƙa abin da ya leƙa ba, ko ba su yi karatu kamar yadda shi ya yi ba, sai suka je suna zarginsa. Wa alaha alayya huwa ba'd ad-du'at al-muhibbin li ihya'i sunnah, shi da karan kansa da ƴan uwa waɗanda suke son raya sunnar Manzon Allah suka zo suka dage suna roƙona an ulqiya ad-dawa ala hadha min al-kitab was sunna ma amkan, in zo in yi magana akan wannan yadda ya sauka cikin Alƙur'ani da hadisi. Na'am, fa ajabtu an zalik, sai na ansa wannan kiran da suka yi. Na'am. Nan ga hadisin da suke kawo su waɗancan, amma za mu kawo shi ne kawai ala sabilil i'radi, wato mu kawo shi don mun rubuta shi, za mu yi sharhin sa nan gaba. Hadisin da yake cewa: man wassa ala iyalihi yawma Ashura wassa Allahu alaihi sa'ira sanati, wanda duk ya yalwata wa iyalansa ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, to Allah zai yalwata masa tsawon shekara guda da zai. Wal hadithu da'ifun. Al hadithu da'ifun. Za ku ji shi nan gaban Allah so.
Lakin sai dai ga abin da yake wato shahararre, yustahabbu al-ikthar min as-siyam fi hadha ash-shahr, ana son a yawaita azumi a wannan watan. Wa dhalika li hadith Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, wannan saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, inda ya ce annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce: afdalu siyam ba'da Ramadan, mafificin azumi bayan azumin watan Ramadana, shaharullahi Muharram, shine ayi azumin wata mai alhurma, shine al-Muharram, wannan wata na ɗaya, watan musulunci. Wa afdalu salati ba'da al-fariida salatul layl, mafificiyar sallah da bawa zai yi tsakaninsa da Ubangiji bayan sallah ta farilla, sallah farilla, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, banda wannan mafificiyar sallah da bawa zai yi salatul layl, sallolin dare. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne wanda Imamu Muslim ya rawaito shi a cikin hadisi na 1163. Malam Nasa'i ya rawaito shi a cikin hadisi na 2905. Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisin a hadisi na 1743. Hadisi ne ingantacce. Ashe kenan mu Ahlus sunna muna abin mu da hujja. Shi yasa da kuke ganin wasu na rubuta a jikin motar su "Ku kawo abin da muke nema" kenan. Ba da kai ake yin addinin ba. Ina fata an gane ko? A kawo hujja. Wa ya ta'akkadu al-istihbab lisiyam fi al-ashr min al-Muharram, wato ana samun ƙarfin mustahabbanci a yin azumin ranar 10 ga watan Muharram, ay Ashura, li hadith Abi Qatada, ga wani hadisi na Abu Qatada shi ma, inda annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ce: siyam yawm Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira Allah aw an yukaffira as-sana allati qablaha. Ina fata a gurin Ubangiji, ina kuma neman lada a gurinsa, Allah ya kankare zunubin shekara guda da ta gabata. Wannan hadisin ma ingantaccen hadisi ne, kamar yadda wato Imam Muslim ya rawaito shi a cikin hadisi na 1162. Na'am, wasu ila Ibn Abbas an siyam yawm Ashura, an tambayi Abdullahi ibn Abbas azumin ranar Ashura, faƙala ya ce: ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam. Ban taɓa sanin manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya yi azumin wata rana da yake neman falalarsa akan sauran kwanuka, in ji Abdullahi dan Abbas. Kun san waye Abdullahi ibn Abbas ko? Sahabin Annabi, kuma ɗan sahabin Annabi, babban malami cikin sahabban manzon Allah, wanda Allah ya bashi ilimin tafsiri da ilimin fiqh cikin sahabban manzon Allah fiye da kowa. Abdullahi ibn Abbas ya ce ban taba sanin manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya yi azumin wani wuni da yake neman falalarsa akan sauran kwanaki illa hadha yawm, sai wannan wuni na ranar 10 ga watan Muharram. Wala shaharan, ko wani wata da yake azuminsa gaba ɗaya, illa hadha shahar, sai wannan watan, yani shahar Ramadan, watan Ramadan kenan. Ina fata an gane. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin hadisi na 2006. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin hadisi na 1132. Kenan ana yin azumi na ranar Ashura daga bakin manzan Allah, bakin da baya ƙarya, baban Qasim. Kuma ruwaya da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, hadisin da ya fi kowanne inganci, tun da Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi kan fitar da shi. Mun faɗi nambar kowane hadisin daga cikin waɗannan manya-manyan littattafai. Azumi kuma ba wanda ya fi wanda manzan Allah yake yi shi wato wata guda banda watan Ramadana. Wa yustahabu siyamu yawmin qablahu wa huwa yawm at-tasi. Ana son a yi azumi kafin ranar 10 ga watan Muharram, ranar 9 ga wata kenan. Li hadith Ibn Abbas qal hina rasul aka ne ko qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Ashura, ko kuma sama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Ashura, manzon Allah ya yi azumin ranar 10 ga wata. Wa amara bi siyami, sai umarni da a yi azumin ranar. Qalu, sahabbai suka ce: ya Rasulullah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara, Wannan wuni ne fa da Yahuda da Nasara suke girmama shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, fa in kana al'amul muqbil, idan shekara mai zuwa ta zo, insha Allah sunna ya al-yawm tasi, za mu yi azumin ranar 9 ga wata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da ake azumin me? Azumin tasu'a ranar 9 ga wata, wanda mutane da dama a wannan shekara suka samu ɗimuwa ga lissafin wannan watan. Wasu ce jiya ne, wasu ce yau ne. To waɗanda suka fi dacewa, waɗanda suke cewa gobe ne, gobe ne ranar 9 ga watan Allah su. Mutane a wannan shekara sun samu damuwa, ba mamaki daga 'yan jaridu ko kuma daga masu lissafe-lissafe da ba na gaskiya ba. Amma dai abin da duniyar musulunci ta tabbatar, yau ranar 8 ga wata ce, gobe ranar 9 ga wata in Allah ya so. Kuma in Allah ya ba mu iko za mu yi azumi. Manzon Allah ce idan shekara ta zo za mu yi azumin wannan rana ta 9 ga wata. Qala Ibn Abbas, wa lam ya'ti al-am al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shekarar bata zo ba sai ga manzon Allah ya koma ga Allah. Ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah bai yi azumin ranar Tasu'a ba ma. Mu ne kawai in Allah ya ga dama za mu yi. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim ya rawaito shi na 1134. Hadisi na nawa? 1134. Wa min al-ulama'i, daga cikin malamai, man zahaba ila istihbab siyam yawm at-tasi wal ashir min al-Muharram. Daga cikin malaman da suka tafi cewar mustahabbi ne a yi azumin kwanakin nan guda biyu, ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata, minhum Imam Malik, Imam Darul Hijra. Imam Malik yana ciki, wal Imam Shafi'i, wato da Imam Shafi'i, afdalu man nataqa bil dadi, ko ibn afdal man nataqa bil dadi, dan wanda ya fi kowa iya faɗin dad, domin ba Quraishi ne shi, dan Makka ne, Balarabe ne shi, sannan ba Quraishi ne, dan cikin garin Makka, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk waɗannan manyan malamai suna ganin mustahabi ne a yi azumin ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Saboda mi? Kai la yashtabiha al-muslimu bil yahud, dan kada musulmi yayi kama da Yahudawa fi ifradil ashiri, wato ya kadaita ranar 10 ga wata ya ce ranar kawai zai yi azumi. A'a, a rabu da su. Wannan sunna ce ta sahabbai, sunna ce ta Annabi, sunna ce ta mutanen kirki. Duk abin da bai Yahudi yake yi kada ka yi. In banda mu 'yan Najeriya da aka tilasta mana hutun ranar Asabar da Lahadi. Wallahi law kana fi ikhtiyarina la khatarna yawman ghayr hada. Da zaɓin mu ne da mun zaɓi wata ranar ba wannan ba. Walakin al-yawm wa gadan ya Hind. Kamar yadda Imam Hamza ya gaya wa Hindu. Hindu matar Abu Sufyan tana zargi ga Hamza ibn Abdul Muttalib. Dan da muminai masu rauni ne a cikin garin Makka. Sai a buge su inda aka ga dama, a dankwashe wanda aka ga dama, a rankwashe wanda aka ga dama, a kwale wanda aka ga dama, a yanke wanda aka ga dama, a soke wanda aka ga dama, a sare wuyan wanda aka ga dama. Kamar yadda muka ce, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, lokacin da ya ƙauro daga Makka zuwa Madina, ya sami Yahuda ko Yahudawa suna yin azumin ranar Ashura, ya tambaye su menene wannan? Suka ce rana ce babban muna girmama ta, shi yasa muke yin azumi ba dan komai ba dan Allah ya tsiratar da annabin Allah, Annabi Musa, daga Fir'aun. Faƙala, sai Annabi ya ce, ana ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi ku dacewa da Annabi Musa. A nan gurin akwai darasi gajere. Kenan gaskiya ana iya karɓarta daga bakin kowa. Maganar abin nan Abdullahi Gwandu gaskiya ce. Alhaqqu maqbulun wa in min jahilin. Gaskiya abar karɓa ce ko da daga jahili ne. Kuma ko abokin gabarka ne in ya faɗi gaskiya sai ka yadda. Ina jin musulmi ba su da abokin gaba fiye da Yahudawa a doron ƙasa. Amma ga Annabi ya yarda da maganarsu, ya ce eh, gaskiya ne. Wa nahnu ahaqqu bi Musa minkum, ni na fi ku dacewa da Annabi Musa. Bi ma'ana duk abin da za a yi don murna Allah ya tseratar da Annabi Musa daga wani sharri ko damuwa, to ni ya fi dacewa in yi shi ba ku ba. Fasamahu, Annabi sai azumin wannan rana ta 10 ga wata Ashura. Wa amara bi siyami, Ya kuma yi umarni da a yi azumin wannan ranar. Wannan hadisin, hadisin Abdullahi bin Abbas ne wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabus Siyam, hadisi na 2003. Ya sake kawo shi shi Imam Bukhari a cikin Kitabut Tafsir, hadisi na 4680 daidai. Imam Muslim ma ya rawaito wannan hadisin a cikin Kitabus Siyam, hadisi na 100 da abin nan 1130. Wannan yana nuna mana ingancin wannan hadisi na azumin Ashura da manzon Allah ya yi da kuma umarnin da ya yi cewa a yi. Sabon manzon Allah gaba ɗaya, lokacin da suka ji wannan umarni na Annabi, da sun kyamaci abin da Yahuda suke yi, sai suka yi biyayya ga Annabi, fa ata'uhu amalan bi qawlihi ta'ala, dan yin koyi da faɗin Allah da yake cewa: "Wa ma atakumur rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Abinda duk manzo ya zo muku da shi, ku riƙe shi, abinda ya hane ku, ku bar shi. Tunda manzon Allah ya zo mana da azumin Ashura, to mu ma za mu yi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min al-asbab ad-dafi'a ila hadhihi al-muhadara bi hadha al-unwan. Dalilin da yasa muka ce za mu yi wannan muhadara da wannan unwani, anna min al-ikhwati ad-du'at, daga cikin yan uwa masu wa'azi, hunaka man aqama bi ilqa'i ad-darsi ala al-ma'hud fil masjid. Yayi wani darasi a wani masallaci kamar yadda aka saba a masallatanmu ana koyarwa. Wa waddaha al-mas'ala, yayi maganganu akan wannan matsala ta Ashura da kuma Tasu'a da ma abin da ya shigo ciki, ad-dakhil, bidiyoyi. Shine mas'alatu tawsi'a ala al-iyal, a yalwata iyalai, a yanka kaji, a ci abinci. Ko wannan abin da sauƙi a nan gurin. Idan ka je ƙasar Borno, abin yana da tsanani a gurin. Idan an yi layya, duk doron bayan rago da jelar sai a daddaka a rataye, ba za a ci shi ba sai ranar 10 ga wata. Suna kiransa jirgi da mutanen arewa, daga ƙasar Haɗeja inda na huwayo zuwa Gumel, da wani ɗan gefe na ƙasar Kano da Daura. To abin da ake yi kenan, ya kamata wanda bai sani bai bincika. To aje naman ya kai wannan lokacin, in wani datti ko wata tsutsa ko wani ciwo ya shiga mutum ya ci, to ya kashe kansa da kansa, dan ba sunna bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fali al-ikhwa fi tilka al-mintaqa, yan uwan da suke wancan gurin ya kamata su san wannan jirgi da ake yi, in dai ba wani guri za a aje shi a kange shi inda ba zai lalace ba, ba zai yi tsutsa ba, datti ba zai shiga ba, ciwo ba zai shiga ba, to haramun ne, ba daidai ba ne, domin yakan canza, yana wari, yana ɗoyi a miya da shi. Ko ba haka nan ba ne? Saboda haka wannan kuskure ne. A lokacin da mai wa'azin ya yi wannan wa'azi a masallaci, kamar yadda muka faɗa, ya kawo hujjoji daga Alƙur'ani da hadisi da maganganun malamai. Wa ataba alaihi ba'du man lam yutali mattala alaihi. Wasu waɗanda ba su hango abin da shi ya hango ba, ko ba su leƙa abin da ya leƙa ba, ko ba su yi karatu kamar yadda shi ya yi ba, sai suka je suna zarginsa. Wa alaha alayya huwa ba'd ad-du'at al-muhibbin li ihya'i sunnah. Shi da karan kansa da ƴan uwa waɗanda suke son raya sunnar Manzon Allah suka zo suka dage suna roƙona an ulqiya ad-dawa ala hadha min al-kitab was sunna ma amkan, in zo in yi magana akan wannan yadda ya sauka ga cikin Alƙur'ani da hadisi. Na'am, fa ajabtu an zalik, sai na ansa wannan kiran da suka yi. Na'am. Nan ga hadisin da suke kawo wasu waɗancan, amma za mu kawo shi ne kawai ala sabilil i'radi, wato mu kawo shi don mun rubuta shi, za mu yi sharhin sa nan gaba. Hadisin da yake cewa: man wassa ala iyalihi yawma Ashura wassa Allahu alaihi sa'ira sanati. Wanda duk ya yalwata wa iyalansa ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, to Allah zai yalwata masa tsawon shekara guda da zai. Wal hadithu da'ifun. Al hadithu da'ifun. Za ku ji shi nan gaban Allah so. Lakin sai dai ga abin da yake wato shahararre, yustahabbu al-ikthar min as-siyam fi hadha ash-shahr, ana son a yawaita azumi a wannan watan. Wa dhalika li hadith Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, wannan saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, inda ya ce annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce: afdalus siyam ba'da Ramadan, mafificin azumi bayan azumin watan Ramadana, shaharullahi Muharram, shine ayi azumin wata mai alhurma, shine al-Muharram, wannan wata na ɗaya, watan musulunci. Wa afdalus salati ba'da al-fariida salatul layl, mafificiyar sallah da bawa zai yi tsakaninsa da Ubangiji bayan sallah ta farilla, sallah farilla, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, banda wannan mafificiyar sallah da bawa zai yi salatul layl, sallolin dare. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne wanda Imamu Muslim ya rawaito shi a cikin hadisi na 1163. Malam Nasa'i ya rawaito shi a cikin hadisi na 2905. Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisin a hadisi na 1743. Hadisi ne ingantacce. Ashe kenan mu Ahlus sunna muna abin mu da hujja. Shi yasa da kuke ganin wasu na rubuta a jikin motar su, ku kawo abin da muke nema kenan, ba da kai ake yin addinin ba. Ina fata an gane ko? A kawo hujja. Wa yata'akkadu al-istihbab lisiyam fi al-ashr min al-Muharram, wato ana samun ƙarfin mustahabbanci a yin azumin ranar 10 ga watan Muharram, ay Ashura, li hadith Abi Qatada, ga wani hadisi na Abu Qatada shi ma, inda annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala, annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ce: siyam yawm Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira Allah aw an yukaffira as-sana allati qablaha. Ina fata a gurin Ubangiji, ina kuma neman lada a gurinsa, Allah ya kankare zunubin shekara guda da ta gabata. Wannan hadisin ma ingantaccen hadisi ne, kamar yadda wato Imam Muslim ya rawaito shi a cikin hadisi na 1162. Na'am, wa su'ila Ibn Abbas an siyam yawm Ashura. An tambayi Abdullahi ibn Abbas azumin ranar Ashura, faƙala, ya ce: ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam. Ban taɓa sanin manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya yi azumin wata rana da yake neman falalarsa akan sauran kwanuka, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Kun san waye Abdullahi ɗan Abbas ko? Sahabin Annabi, kuma ɗan sahabin Annabi, babban malami cikin sahabban manzon Allah, wanda Allah ya bashi ilimin tafsiri da ilimin fiqh cikin sahabban manzon Allah fiye da kowa. Abdullahi ibn Abbas ya ce, ban taɓa sanin manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya yi azumin wani wuni da yake neman falalarsa akan sauran kwanaki, illa hazal yawm, sai wannan wuni na ranar 10 ga watan Muharram. Wala shaharan, ko wani wata da yake azuminsa gaba ɗaya, illa haza shahar, sai wannan watan, ya'ani shahar Ramadan, watan Ramadan kenan. Ina fata an gane. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin hadisi na 2006. Imam Muslim ya rawaito shi a cikin hadisi na 1132. Kenan ana yin azumi na ranar Ashura daga bakin manzon Allah, bakin da baya ƙarya, baban Qasim. Kuma ruwaya da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, hadisin da ya fi kowanne inganci, tunda Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi kan fitar da shi. Mun faɗi nambar kowane hadisin daga cikin waɗannan manya-manyan littattafai. Azumi kuma ba wanda ya fi wanda manzon Allah yake yi shi wato wata guda banda watan Ramadana. Wa yustahabu siyamu yawmin qablahu wa huwa yawm at-tasi. Ana son a yi azumi kafin ranar 10 ga watan Muharram, ranar 9 ga wata kenan. Li hadith Ibn Abbas qal hina rasul, aka ne ko? Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Ashura, ko kuma sama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Ashura. Manzon Allah ya yi azumin ranar 10 ga wata. Wa amara bi siyami, sai umarni da a yi azumin ranar. Qalu, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahudu wan nasara. Wannan wuni ne fa da Yahuda da Nasara suke girmama shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, fa in kana al-amul muqbil, idan shekara mai zuwa ta zo, insha Allah sumna, Ya al-yawm tasi za mu yi azumin ranar 9 ga wata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da ake azumin Tasu'a ranar 9 ga wata, wanda mutane da dama a wannan shekara suka samu ɗimuwa ga lissafin wannan watan. Wasu ce jiya ne, wasu ce yau ne. To waɗanda suka fi dacewa, waɗanda suke cewa gobe ne, gobe ne ranar 9 ga watan Allah. Mutane a wannan shekara sun samu damuwa, ba mamaki daga 'yan jaridu ko kuma daga masu lissafe-lissafe da ba na gaskiya ba. Amma dai abin da duniyar musulunci ta tabbatar, yau ranar 8 ga wata ce, gobe ranar 9 ga wata in Allah ya so. Kuma in Allah ya ba mu iko za mu yi azumi. Manzon Allah ce idan shekara ta zo za mu yi azumin wannan rana ta 9 ga wata. قال ابن عباس: ولم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shekarar bata zo ba sai ga manzon Allah ya koma ga Allah, ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah bai yi azumin ranar Tasu'a ba ma. Mu ne kawai in Allah ya ga dama za mu yi. Wannan hadisin shi ma Imam Muslim ya rawaito shi na 1134. Hadisi na nawa? 1134. Wa min al-ulama'i, daga cikin malamai, man zahaba ila istihbab siyam yawm at-tasi wal ashir min al-Muharram. Daga cikin malaman da suka tafi cewar mustahabbi ne a yi azumin kwanakin nan guda biyu, ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata, minhum Imam Malik, Imam Darul Hijra. Imam Malik yana ciki, wal Imam Shafi'i, wato da Imam Shafi'i, afdalu man nataqa bil dadi, ko ibn afdal man nataqa bil dadi, dan wanda ya fi kowa iya faɗin dad, domin ba Quraishi ne shi, dan Makka ne, Balarabe ne shi, sannan ba Quraishi ne, dan cikin garin Makka, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk waɗannan manyan malamai suna ganin mustahabi ne a yi azumin ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata. Saboda mi? Kai la yashtabiha al-muslimu bil yahud, dan kada musulmi yayi kama da Yahudawa fi ifradil ashiri, wato ya kadaita ranar 10 ga wata ce ranar kawai zai yi azumi. A'a, a rabu da su. Wannan sunna ce ta sahabbai, sunna ce ta Annabi, sunna ce ta mutanen kirki. Duk abin da bai Yahudi yake yi kada ka yi. In banda mu 'yan Najeriya da aka tilasta mana hutun ranar Asabar da Lahadi. Wallahi law kana fi ikhtiyarina la khatarna yawman ghayra hada. Da zaɓin mu ne da mun zaɓi wata ranar ba wannan ba. Walakin al-yawm wa gadan ya Hind. Kamar yadda Imam Hamza ya gaya wa Hindu. Hindu matar Abu Sufyan tana zargi ga Hamza ibn Abdul Muttalib. Dan da mu'minai masu rauni ne a cikin garin Makka, sai a buge su inda aka ga dama, a dankwashe wanda aka ga dama, a rankwashe wanda aka ga dama, a kwale wanda aka ga dama, a yanke wanda aka ga dama, a soke wanda aka ga dama, a sare wuyan wanda aka ga dama. Ranar da Hamza ya dawo cikin musulunci, daga ranar musulunci ya yi ƙarfi. Hindu matar Abu Sufyan, matar sarkin Makka na wancan lokaci, ta kalli Hamza ibn Abdul Muttalib daga sama har ƙasa yana takon nan nasa ɗaya bayan ɗaya gaban makiya Allah. Ta ce, "Hamza, sayyadul usud yastadul hasharat." Ta ce, "Mai farautar zakoka kuma yanzu ya dawo fari zai farauta ko ƙwari?" Dan alhasharat jam'u hashara, hashara kuma ƙwaro ke. Shine Hamza ya kalle ta ya ce, "Na al-yawma wa gadan ya Hind, yau da gobe dai ya Hind za mu haɗu." Yan bidi'a masu ganin a yi azumi ko a yi wasu awa iyali ranar 10 ga wata, har ma suna ganin sunna ce. Ga mu ga ku ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, Allah ya karɓi kayansa. Kamar yadda waɗannan malamai suka faɗi wannan magana da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad, a guji a yi azumin ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata don kada a yi kama da Yahudu da Nasara. Ka duba Zarƙani mujalladi na 2, wato shafi na 237, da Almajamu juz'i na 6, shafi na 383. Tambihun, ga wata faɗakarwa. Ba'dun min al-ulama zahabu ila istihbabi siyam yawm al-hadi ashara wa tasi ashara. Wasu daga cikin malamai suna ganin mustahabi ne amma yi kwana 3 ana azumi don dai a ci gaba da saba Yahudawa.
A yi azumin ranar 9 ga wata, da ranar 10 ga wata, da ranar 11 ga wata. Menene dalilin su? Mustadillina bima ruwiya an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce: sumu yawma Ashura wa khalifu al-yahuda. Ku yi azumin ranar 10 ga wata, ku saba wa Yahuda. Wa sumu qablahu yawman wa ba'dahu yawman. Ku yi azumi na kwana ɗaya kafin wannan ranar, ku yi azumi na kwana ɗaya da bayan wannan ranar, wato ranar 9 da kuma ranar 11 kenan. Akhrajahu Ahmad. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a abin nan a cikin hadisi na 2418. Wal Humaidi, Malam Humaidi ya fitar da wannan hadisin, hadisi na 485. Wa Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ma ya fitar da wannan hadisi a cikin hadisi na 2095, wa ghairihim, da wannan su. Sai dai hadisin da'ifun, illa anna al-haditha da'ifun, hadisin mai rauni ne, wa in kana ma'anahu sahihun, ko da ma'anarsa mai kyau ce. Ina fata an gane. Allah ya gafarta malamanmu na Saudiya. Wasu daga ciki suna ganin cewa wanda bai samu damar yin azumin ranar 9 ga wata ba, dan ranakun sun rudar da shi, sai ranar 10 ga wata ya fahimta cewa ashe ranar Ashura ce, sai ya azumin ranar 10 ga wata. To da ya barta tun kurkur, sai suna ganin gare ya ƙara da na 11. Wannan ganin su ne, amma dai ba akan wannan hadisin ba. Alhadisu da'ifun. Alhadisu da'ifun. Alhadisu da'ifun. Eh, ƙwarai kuwa, mai rauni ne. Kun san ma'anar da'ifun ko? Mai rauni. Allah ya mana dace. Wa qad bawwaba Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi malamin hadisin nan, malamin tafsiri, malamin tarihi, wato malamin ilimin da yake ƙunshi a cikin hadisan Annabi, ya faɗa fi kitabihi al-mawdu'at. Yana da wani littafi da yake hadisan ƙarya, wato ko ƙarerai na hadisi. Babu tis'ati ayyamin min aqwalil Muharram. Yace babi na ko abin nan kwanaki 9 a cikin watan al-Muharram. Ku duba hadisi na 1295. Yace haddathana Sufyan ibn Habib an Musa at-Tawil an Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man sama tis'ata ayyamin min awwal al-Muharram, wanda yayi wato azumi na kwanaki 9 daga farkon watan Muharram. Nan kusa akwai masu wannan bid'ar ba. Shi wai tsananin son addini ne. Ya fara tun daga ranar da aka ce yau 1 ga wata. Saboda haka za ku dinga ganin text yana shigowa. Ah, no, congratulations. Today is a first day of new year or Islamic year or Islamic calendar. To, sai su fara azumi tun daga wannan ranar. Fa inna hadhihi bid'atun. Bid'a ce, ba hadisi ba ne. Wannan hadisin da kuka ji mun karanta, da aka rawaito, wanda ya ce wanda ya azumin waɗannan kwanaki wai, bana Allahu lahu qubbatan fil hawa, Allah zai gina masa wata tulluwa irin dome ɗin nan da ake na kan masallaci. Ba dan gayu da daɗi da kwarjini da bunƙasa da ado ake yin sa ba, to Allah zai gina masa irin wannan ƙatuwar tulluwa ɗin. Wato milan fi milin, wato mil a cikin mil, wato tafiya mai tsawo kenan. Laha arba'atu abwabin, tana da ƙofofi guda huɗu. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ce, hadha hadithun mawdu', wannan hadisin ƙarya ne. An yi ƙarya ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an danƙara wa manzon Allah ƙarya. Wa qala Ibn Hibban: Musa Tawil yarwi an Anas ashiya'a mawdu'a. Shi Musa Tawil rawin hadisin nan yana rawaito abubuwa na ƙarya daga Anas. La yahillu katabuha, bai halatta ma a rubuta ba, illa ala ta'ajjub, sai dai a rubuta kawai dan a ji mamaki, amma a gaskiyance babu. Ba a yin azumi daga farkon Muharram har zuwa ina? Har zuwa ranar 9 ga wata. Wanda ya yi wannan ɗan bidi'a, wanda ya aikata, ya aikata aiki irin na bidi'a. Mu kuwa dama da'iman nuharibul bid'ata wa nuziluha. Muna yaƙar bid'a, muna gusar da ita, ko ba haka ne aikin ba? Nuziluha. Amaluna izalatul bid'a. Ko ba haka muke yi ba? Gusar da ita muke yi. Allah tsare. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya ce, qad tamazhaba qaumin min al-juhal. Wasu jahilai sun ɗauki mazhaba bi mazhaba Ahlus sunna, sun ɗauki kansu su Ahlus sunna ne. Fa qasadu ighazat ar-rafida, sai suna son su fusata 'yan Shi'a.
Fa wada'u ahadith fi fada'il Ashura, suka sanya wasu hadisai wai a falalar ranar Ashura. Wa nahnu bura'a'u min al-fariqayn, mu mun barranta daga sassan guda biyu, mun barranta da 'yan Shi'a din, mun barranta da waɗanda suke fusata 'yan Shi'a din suka ƙirƙiro hadisan ƙarya. Mu muna nan a tsakiya. Wa qad sahha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta daga manzon Allah, amara bi siyam yawm Ashura, yayi umarni da ayi azumin ranar 10 ga wata. Wa qala innahu kafaratu sanatin, wa yana kankara zunubin shekara guda. Wa huwa hadisun sahihun kama sabaka, ingantaccen hadisi ne kamar yadda ya gabata. Wa mimma la asala lahu fi fada'il Ashura, daga cikin abubuwan da ba su da asali a azumin da ake yi ko kuma ranar Ashura din karan kanta kacokam, ga sunan za ku sha mamaki yau. Na san wasu ku sun ji, wasu ku sun karanta, wasu ku sun saurara, wasu ma suna da littattafan, amma kila wasu ba su gane hadisan matsayin su ba. Bari ku ji. Ma ja fi kitabul mawdu'at ibn al-Jawzi, abin da ya zo cikin hadisai na ƙarerai daga Ibn al-Jawzi, hadisi na 1296. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, kasan jahili da ya ga wannan sai ce hadisi ne na gaskiya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce, inna Allah azza wa jalla iftarada ala bani Isra'ila sawmu yawmin fi sana. Kogin nan da bani Isra'ila suka wuce tare da Annabi Musa, taram taram suka wuce, Fir'auna na kallon su. Wa huwa al-yawm alladhi ghafara Allahu li Muhammadin dhanbahu ma taqaddama minhu wa ma ta'akhkhara. Ranar da Allah ya gafarta Annabi Muhammad zanubinsa ne, abin da ya gabata da wanda ya rage. Wa fi hadha al-yawmi abara Musa al-bahara, a wannan ranar ne Annabi Musa ya tsallake kogi. Wa fi hadha al-yawm anzala Allah ta'ala tawbata ala qaumi Yunus, a wannan ranar ne Allah ya saukar da tuba ga mutanen Annabi Yunus. Fa man sama hadha al-yawm, wanda ya azumin wannan rana, kanat lahu kafaratu 40 sana, kafara ce ta zunubansa na tsawon shekara 40. Kun ga a nan an ce ku je ku sha giya, ku yi sata, ku yi luwaɗi, ku ci naman mutum, ku shiga secret society, ku yi fashi da makami, ku ɗauki rayukan bayin Allah ba su ji ba su gani ba. In kun yi azumin wannan rana duk sai Allah ya gafarta muku. Fa innaha zuqi min az-zawwaqina. Ƙaryar ƙarerai ce, wato ɗanɗanon ƙaryar masu ɗanɗanon ƙarya ne. Wa awwal yawmin khalaqa Allahu min ad-dunya, farkon ranar da Allah ya halicci duniya kenan. La ilaha illallah. Wa huwa yawmu Ashura wa awwal matarin nazala min as-sama'i. Ita ce ranar da ruwa ya fara ɗigowa daga sama, daidai a ranar Ashura. Wa awwal rahmatin nazalat yawm Ashura, farkon ranar da rahamar Allah ta fara ɗigowa ko ta fara takowa ko ta fara saukowa ban ƙasa, duk a ranar Ashura ne. Faman sama yawm Ashura fa ka'annama sama dahra kullah. Wanda ya azumin ranar Ashura kamar ya azumin shekaru guda ko shekara ko kuma zamani gaba ɗaya. Wa huwa sawmul anbiya, shine azumin annabawa. Wa man ahya lailata Ashura fa ka'annama abada Allah ta'ala misla ibadati ahli samawati saba. Wato wanda yayi sallah a cikin daren Ashura, ka ce wato ya haka ne ko? Wato ka ce ya bauta wa Allah gwargwadon bautar da aka yi masa a cikin sammai guda bakwai ɗin nan, da sallar mala'iku, da sallar annabawa, da sallar manzannai, da sallar bayin Allah, waliyan Allah na ƙwarai, duka bata kai wanda ya sallah ɗaya a cikin daren Ashura ba, in ji wannan ruwaya. Wa man salla arba raka'atin, wanda ya yi sallah raka'a huɗu, ya qara'u fi kulli raka'atin alhamdulillahi rabbil alamin, yana karanta suratul Fatiha a raka'o'i guda hudun nan. Wa qul huwallahu 50 marra, yana karanta qul huwallahu so 50. Ghafara Allahu lahu 50 aman madat aw madi, Allah zai gafarta masa shekara 50 da suka wuce. A to shine fa. Ya ce in bai kai ba, wannan sai a tambaye su. Wa 50 aman muqbila, da shekara 50 da za ta zo, shekara 100 zai a duniya kenan. Ka san makaryaci hankali ma bai shi da shi na tunani. Shekara 50 da ta wuce da kuma 50 da za ta zo. Eh, shekara nawa kenan? Mutum nawa ne yake yin shekara 100 a duniya? Annabi ya ce sittuna aw sab'una, duk shekarun kenan. Wa bana Allahu lahu fil mala'il a'la alfu minbarin min nur. Allah zai gina masa a can inda mala'iku suke, manya-manyan mala'ikun nan, mimbari 1000 na haske.
Wa man saqa ghayrahu, wanda ya shayar da waninsa, shurbatan min ma'i, kawai sha na ruwa ko da makurwa ɗaya ne, fa ka annama lam ya'si Allah tarfata ainin, ka ce bai saba Allah ba kyautar ido tun da yake. Inda ya yi shirka tun daga haihuwarsa har zuwa wannan ranar, to in dai azumin ranar Ashura ko ya shayar da wani a ranar Ashura makurwa ɗaya, to duk zunubin da ya ɗauka ya ƙare. Shi yasa kuke ganin mutane wato suna miyagun ayyuka. Wannan samarin da suka bar sallah ba irin waɗannan abubuwa suke dogara da su ba. Wani sun bar sallah suna ma bin Allah bashi. Duk waɗannan maganganun na ƙarerai ne, ya kamata a ba su.
Sai musu ciko kenan.
Eh, Allah zai musu ciko. Eh, tun da tilas ne su bashi suke masa. Dan Allah akwai mai bin Allah bashi in ba wanda ya dora wa kansa ba? Sai wanda ya dora wa kansa. Wa man ashba ahla baiti masakin yawma Ashura, wanda ya kosar da mutanen da yake miskine ne a ranar Ashura, marra ala sirati kal barqil khatifi, ranar tashin kiyama zai wuce kan sirati kaman kiftar ido ko kuma walƙiya mai fauce ido, haka zai wuce. Wa man tasaddaqa bi sadaqati yawm Ashura fa ka'annama lam yarudda sa'ilan qattu, wanda yayi sadaka a ranar Ashura kaman bai taba hana mai bara ko so ɗaya ba. Wa man ightasala yawm Ashura lam yamrad maradan illa maradal maut, wanda duk ya wanka a ranar Ashura ba zai taɓa yin rashin lafiya ba in dai ba rashin lafiyar mutuwa ba.
Ko mura.
Ko mura ba zai yi. In ji su. Kaga a nan mai hankali kawai ya karyata wannan magana. Wa man iktahala yawma Ashura lam tarmad aynuhu tilka sana kullaha, wanda duk ya sanya kwalli a ranar Ashura a tsawon wannan shekarar ba zai yi ciwon ido ba. Wa man amarra yadahu ala ra'si yatimin, wallahi wannan abin hadda wayo na ana yin sa. Wanda ya dan goga hannunsa akan maraya kawai a ranar Ashura, fa ka annama barra yatama walada Adama kullihi, ka ce duk yayi alheri ga 'ya'yan Adama wanda suke marayu tun daga farkon Annabi Adamu har zuwa ƙarshen duniya gabaki ɗaya, kamar ya musu alheri. Wannan sallar a Kano ku je ku ga yadda ake gudu, ana taruwa, manya-manyan mutane suna kiɗa suna rawa, ana takutuha 'yar malam, takutuha gudu. Ko ku san takutuha ba? Takutuha 'yar malam ke. To ranar Ashura ake wallahi. Fa innaha bid'atun wa man ahyaha wa lam yatub fa innahu yakunu min al-khalidin fi an-nar. Wanda ya raya ta in bai tuba zai kasance har abada a cikin wuta, Allah tsare mu. Wa man sama yawm Ashura utiya thawaba 10,000 malakin. Wanda ya azumin ranar Ashura za a ba shi ladan mala'iku 10,000. Mala'iku 10,000 za a ba shi ladansu. Ya yi azumi ɗaya. Ina abin nan faɗin Allah da ya a cikin littafinsa na matsayin mala'ikun Allah. La ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yu'marun. Ina wa inna lanahnu saffun wa inna lanahnu al-musabbihun wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Kafirai ne za su yi ta yin wannan. Mala'ikun Allah ce wa inna lanahnu saffun wa inna lanahnu al-musabbihun. Mu ne muka yi sahu sahu don gode wa Allah, mu ne masu tasbihi da gode wa Ubangiji. Akwai mala'ikan da tunda Allah ya shi kawai tasbihi yake, subhanaka allahumma wa bihamdika, har zuwa ranar da Allah zai karɓi ransa kawai abin da yake yi kenan. Kuma tun daga farko, tun kafin duniya har zuwa yau, kuma har zuwa ranar da Allah ya so, mala'ikan yana yin wannan. Amma wai za a baka ladan waɗannan mala'ikun 10,000.
Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun.
Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Waɗannan mala'ikun suna yin tasbihi dare da rana ba sa kosawa, tunda Allah ya halicce su aikin su kenan. Akwai masu zagaye gurin da Allah ya so su zagaya, kamar masu zagaya Baitul Ma'mur, ɗaki ne da yake daura da ɗakin Allah, Ka'aba ɗin nan a can sama. Wato mala'ikun Allah 70,000 suke zagaya shi kullum. In sun zagaya shi, aikin su ya ƙare, gobe kuma wasu za su 70,000 ɗin wani aikin za su je su gaba da yi. To duk waɗannan mala'ikun 10,000 ka bi su, in ji su. Allah tsare. Wa man sama yawma Ashura utiya thawaba alf hajin wa mu'tamir. Wanda ya azumin ranar Ashura za a bashi ladan wanda ya aikin haji 1000 da wanda ya umara 1000.
Wa man kai jama'a, wa man sama yawm Ashura kutiba lahu ajru ahli sab'i samawat. Za a rubuta masa ladan mutanen saman bakwai. Kada Allah ku tuka da warwara. To ka ladan mutanen saman bakwai. To da ko shan an ce mala'iku 10,000. Anya nan da Allah mai hankali ba zai iya gane ƙarya ko ba a gaya maka wannan hadisin ƙarya ba ne? To ku dai zo mu je. Wa fi khalaqa Allahu samawati wal ardin. A wannan ranar Allah ya halicci sammai da ƙasai, wal jibala wal bihar, ya halicci duwatsu, ya halicci ruwa, wato da koguna da teku. Wa khalaqa al arsha yawma Ashura, ya halicci al arshi ranar Ashura. Wa utiya Sulaimana mulka yawma Ashura, ko al mulka yawma Ashura, an baiwa Annabi Sulaimana mulki a ranar Ashura. Wa yawmal qiyama yawma Ashura, ranar za a tashin kiyama ma ranar Ashura ne. Wa man ada maridan yawma Ashura, wanda duk ya ziyarci marar lafiya a ranar Ashura, fa ka'annama ada marada walad adama kullihim, ka ce ya ziyarci marasa lafiyan ya Adamu, ‘ya'yan Annabi Adamu tun daga farkon duniya har ƙarshen ta gaba ɗaya. Qala Az-Zahabi fi Talkhis, malam Imam Az-Zahabi ya faɗa cikin malaman hadisi a cikin wani littafi da ake At-Talkhis al-Habir, ya ce hadha al-hadith hadithun mawdu, wannan hadisin ƙarya ne. Wa qala Shawkani wa fihi min al-kadhibi ala Allah wa ala rasulihi ma yaqsha'iru lahu al-jild. Ƙaryar da aka girbawa Allah da manzansa a cikin wannan hadisin, in mutum ya ji, wallahi fatar jikinsa za ta dinga rawa. Fala'ana Allahu al-kazzabin, har ma ya ce Allah tsine wa maƙaryata. Wa huwa mawdu'un bila shakk, wannan hadisin ƙarya ne babu shakk. Wa fi hadha al-hadisi min at-tahrifi fi mughayarati ath-thawab alladhi la yaliqu bi mahasin ash-shari'a al-islamiyya. A cikin wannan hadisin akwai wato harrafawa, juyawa da canzawa da murgudawa ga abubuwan da yake na shari'a ko ladan da Allah ya nufi zai baiwa bayansa wanda suka dace da kyawun shari'ar musulunci. Wa huwa mukhalifun li asl shari'a, hadisin ya saba asalin shari'ar musulunci. Wa hadith Jabir al-mutaqaddim tahta unwan at-tawsi'a yawm Ashura, wancan hadisin da muka karanta na ɗazu dama an same shi daga Jabir ne, wanda annabi ake cewa wai annabi ya ce, kun ce da na faɗa ake cewa wai annabi ya ce, wato ku yalwata wa iyalanku a ranar Ashura, wanda ya haka nan Allah zai yalwata masa tsawon shekara. Wato Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Shu'abul Iman, wa Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ma rawaito shi. Wal hadisi turuq ukhra kullaha dha'ifa, hadisin yana da hanyoyi daban-daban daban-daban. Akwai waɗanda sun ga hanyoyin sun yi yawa har suka ce hadisin hasan, amma wallahi malaman hadisi da suka dage su bi waccan hanyar su biyo wannan, duk hanyoyin nan wajen guda 15 sai da suka gargaɗo su gano hadisi ne gaba ɗaya na ƙarya, ba wanda ya inganta zuwa ga manzon Allah. Ina fata an gane ko, kamar yadda malam Sakawi ya faɗa. Ala Sheikh, idan na ce Sheikh anan na yi shiru, Muhammad Nasiruddin Albani nake nufi, al'allama. Ra'ayi Sakhawi la narahu sawaban. Wannan ra'ayi na Sakhawi da yake ganin kamar wannan hadisin na Ibn Abdul Barr ba na Jabir ba. Na Jabir kan duk hanyar da aka bi gaba ɗaya da'ifi ne. Amma na Ibn Abdul Barr ɗin nan ya ce yana ganin kamar yana da ɗan kyau, in ji malam Sakhawi. Sai sheikhuna al'allama Albani ya ce li anna sharta taqawil hadisi bi kasrati turuqi, ƙarfafa hadisi da yawan hanyoyi ba gaba ɗaya ba ne. Wa huwa khuluha min matarukin aw muttaham, sai in hanyoyin ya zama babu wanda aka bar hadisinsa saboda ƙaryarsa ko ana tuhumarsa matsiyaci ne ko maƙaryaci ne ko mazinaci ne ko kuma maciyin amana ne ko mai ilhadi ne. Lam yatahaqqaq fi hadha alhadith shartan, a cikin wannan hadisin ko shartu ba wani sharadi guda ɗaya da ya tabbata. Fanzur masalan hadith Jabir, duba hadisin Jabir, fa inna lahu tariqain, yana da hanyoyi guda biyu. An Muhammad ibn Yusuf حدثنا عبد الله بن إبراهيم الغفاري حدثنا عبد الله بن أبي بكر بن أبي أخي محمد بن المنكدر عن محمد بن المنكدر عنه أخرجه البيهقي. هذا إسناد موضوع. Wannan hanyar da aka bi isnadin mawdu'i ne, na ƙarya ne. Kun gane? Isnadin hadisi wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani. Malaman hadisi wallahi ba su bar hanyar wasa da hadisi ba, da sun bari da yanzu duk an jirkita duniya gabaki ɗaya da irin waɗannan hadisan na ƙarya. Min me yasa aka ce hadisin, wato isnadin hadisin na ƙarya ne? Min ajali Muhammad ibn Yunus, saboda Muhammad ibn Yunus.
Wa huwa al-Kadimi, sunansa al-Kadimi. Fa innahu kazzabun, maƙaryaci ne. Ɗalibai, ku je ku duba cikin Tamamul Minna, shafi na 410 daidai. Qad tuhima bil wad, an ma tuhumce shi yana sanya hadisin ƙarya, shi Kadimi. Wa qala Ibn Hibban la'allahu qad wada akthar min alf hadith. Shi wannan Kadimi ɗin nan yana yiwa ya ɗora hadisi na ƙarya sama da 1000 don ya batar da al'umma musulmi ko don neman kare wata manufa tasa. Wa shaykhuhu Abdullahi ibn Ibrahim al-Ghafari. Qala Zahabi, malaminsa wato wanda ake kiransa Abdullahi ibn Amr ibn abun nan Ibrahim ibn ko Ibrahim al-Ghafari. Malam Zahabi ya ce ko Abdullahi ibn Abi Amr al-Madani yudallisu ko yudallasu, akan ce abun nan mudallisi ne, liwahani, saboda rauninsa bai iya hadda mai kyau. Nasabahu Ibn Hibban ila annahu yadau al-hadith. Ibn Hibban ya ce yana dora hadisan ƙarya. Wa zikira lahu ko wa zakara lahu Ibn Adi fi fadl Abi Bakar wa Umar hadithaini. Wato Ibn Adi ya kawo hadisansa guda biyu akan fallar Abubakar da Umar, wa huma batila, dukkan su hadisan na ƙarya ne. Qala al-Hakim yarwi an jama'atin min ad-du'afa, yana rawaito hadisai daga jama'a masu hadisi na ƙarya, a hadisa mawdu'a, yana rawaito hadisin kuma ƙarya din. Wanda aka same shi da wannan ba a karɓar hadisinsa. Qala shaykh, wane kenan? Shaykh ya ce wa hadha minha, wannan hanyar da aka samu ta wancan irin waɗancan hadisan na ƙaryar ne. Fa inna shaykhu Abdullah ibn Abi Bakar ibn Abi akhi Muhammad ibn al-Munkadir da'ifun kama qila fil Mizan, kamar da aka na fi Mizan al-I'tidal. Wa amma at-taraf ath-thani, amma gefe na biyu, fa akhrajahu Ibn Abd al-Barr fil Istidhkar. Irin wannan ne wasu in sun samu waɗanda ba su yi dogon leƙe ba, an samu hadisi a cikin Istizkar na Ibn Abdul Barri, gashi malamin hadisi, gashi malamin sunna, gashi ƙwararre, to sai su je suna kawo hujja da shi. Min tariqi Abi Zubair anhu, daga hanyar Ibn Abu Zubair. Wa hadhihi tariq ma annaha asahu turuq al hadisi kama qala Suyuti, duk da cewa wannan hanyar, duk da cewar ta fi kowanne dai dan dama dama, ko ta fi kowace ɗan dama damar inganci, kamar da Suyuti ya faɗa a cikin La'ali, mujalladi na 2, shafi na 63. Faqad qala fiha al-Hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar ce hadha hadisun munkarin jiddan, hadisi ne munkar jiddan. Ina fatan kun gane jama'a. Kama na qala Suyuti nafsu, kamar yadda Imam Suyuti shi ma ciro wannan magana shi karan kansa anhu, daga Ibn Hajar din. Wala yata'aqabahu bi shay'in. Wa qad hamala fihi al-Hafiz ala al-Fadl ibn al-Habba. Malam Hafiz ya ce wannan hadisin an samo shi ne daga Al-Fadl ibn Habba. Wa qala la'allahu haddatha bihi ba'da ihtiraqi kutubi. Babu mamaki ya faɗi wannan hadisin ne bayan littattafansa sun ƙone, tunda shi ko dama wato mai raunin hadda ne, ba zabit ba ne. Bayan ba littattafai, duk abin da ya faɗa ba a yarda da shi. Kenan hadisin ba a yarda da shi ba. Qala shaykh wa fihi illa ukhra. Malam ya ce yana da wata illa daban, hiya an'anatu Abi Zubair. Abu Zubair har yanzu ya ce an wane, an wane. Ita ma kuna ai kuna jin hadisi ce an wane, an wane ko? To wannan kalmar karan kanta, in malamin da ya faɗi wannan magana ɗaiɗai kun wasu ne da aka yi musu lamba cikin malaman hadisi, to ba a karɓar hadisinsa. To Abu Zubair yana ciki. Fa innahu mudallisun, yana tadlisi. Me tadlisi ne ɗalibai? Tadlisi shine wannan malamin sunansa Muhammadu Rabi ibn Ahmad Abu Ruqayya. Wannan ma sunansa shi kuma a wannan Suleiman ibn Ahmad, shi ma Abu Ruqayya. Amma wannan Muhammadu Rabi ibn Ahmad wato makareci ne. Amma wannan kuma shi Malam Suleiman Abu Ruqayya shi kuma mai gaskiya ne. To amma wannan Abu Ruqayya ne, wannan ma Abu Ruqayya ne. To idan ya zo, dan kada a gane hadisin daga wajen makaryaci ya karbo, sai ya ce an Abi Ruqayya. Kaga yadda zaka ɗauka Sulaiman ibn Ahmad kenan, Abi Ruqayya ko ba Muhammad Rabi'u ibn Ahmad Abu Ruqayya ba. Wannan misali ne muke yi, ina fata an gane. Wannan shi ake kira mi tadlis, ɗaya daga cikin ɓangarorin tadlis. Wa qad awradahu fil mudallisina, malam ya kawo cikin masu tadlisi Al-Hafiz Ibn al-Ajami, wa qala innahu mashhurun bit tadlis, ya shahara da irin wannan tadlisin. Wa hakaza sa'ir turuq al-hadith, haka nan sauran duk hanyoyin hadisi, madaruha imma ala matarukina, ko dai waɗanda aka bar hadisin su ba a karɓa saboda ƙaryarsu, Aw majahuli ne, ko ma waɗanda ba san su ba ilimin hadisi. Wa min al mumkin, yana yiwa an yakunu min a'da'il Husaini, waɗanda suka kawo waɗancan hadisan daga cikin makiya Husaini ne dan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, annawasi, wanda ake kiransu nasiba, nasiba ko nawasi, wato makiya Ahlul Bait ne. Wato ba yan Shi'a suna son Ahlul Bait, suna girmama su, suna mutunta. To akwai wasu kuma, su kuma Ahlul Bait ne ba sa so. In dai an ce Husaini ko Alhassan ko wani da kamar su ko Ibn Abbas, to su kuma tsakaninsu da su sai la'ana sai zagi. Wasu kuma in an ce yan Shi'a, su kuma sai la'ana sai zagi. To amma Ahlus sunna ba, nahnu ma khasirna ahlal baiti wa nuhibbu ashab rasulillah, ko kunna ma ashab rasulillah. Ba mu rasa sabon manzan Allah ba, muna son su, ko ƴan gidan manzan Allah, Ahlul Baiti, muna son su, sannan muna tare da sabon manzan Allah baki ɗaya. Mu muna tsakiya, ba ma cikin nasiba masu zagin Ahlul Baiti saboda kiyayyar ƴan Shi'a, ba ma kuma cikin ƴan Shi'a din masu zagin sauran sahabbai, ba ma tare da su. Allazina wada'u al ahadith, waɗanda suka ƙirƙiro hadisai na ƙarya, fi fadlil it'ami wal iktihal, wajen fallacin abinci da sanya kwalli, wa gar zalika yawm Ashura, da wani wannan rana Ashura, mu'aradatan minhum li Shi'a, wajen kiyayya da yin fito na fito da yan Shi'a. Alladhina ja'alu al-yawma, wanda su yan Shi'a din sun sanya wannan rana ta 9 ko ta 10 ga wata, yawma huznin ala al-Husayn, ranar bakin ciki ce ga Husaini radiyallahu anhu, li'anna qatalatahu kana fi, domin ko qatalahu, kisan Husain da aka yi a ranar 10 ga wata ne. To mu ba ma murna da kashe Ahlul Bait, ba ma murna da kashe Ahlul Bait. Kun ji dalilin da yasa muke yin azumi, ba kirkirowa muke ba. Wane ne ya ce ayi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan kyakkyawan aiki da Yahuda suke yi don murnar ranar da Allah ya tsiratar da Annabi Musa daga hannun makiya Allah, musamman Fir'auna da mutanensa. Sai Annabi ya ce to mu muka fi su dacewa da Annabi Musa. Ya yi azumi, ya yi umarni da ya yi azuminsa, har ma ya ce a yi ranar kafin shi, ranar 9 ga wata. To saboda haka mu muna yin wannan azumin, amma mu yi murna dan an kashe Husaini a wannan ranar, ko mu sanya kwalli, ko kuma mu yi ta salloli, ko mu yi ta nafiloli, ko mu yi ta sadaka? A sadaka wadda ta cancanta za mu yi, wadda bata cancanta ba kuma dan dai wata falala da aka faɗa ta wannan ranar, ba za mu yi ta ba. Ahlus sunna mun saba waɗannan duka. ولذلك جزم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله بأن هذا الحديث كذب. Ibn Taymiyyah ce wannan hadisin ƙarya ne. Wa zakara annahu su'ila al-Imam Ahmad anhu, an tambayi Imam Ahmad daga wannan hadisin, falam yarahu shay'an, bai ga wannan hadisin ma a cikin awon komai ba. Wa ayyada zalika bi anna ahadan min as-salaf, ya ma ƙarfafa maganarsa cewa ɗaya daga cikin magabata, sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki, lam yastahibba tawassu'a yawm Ashura, ba wanda ya ce a yalwata iyalai a ranar Ashura, a ranar Ashura babu wanda ya faɗa cikin sahabbai da tabi'ai da mabiyan tabi'ai da malaman ƙwarai da malaman sunna na duniya gabaki ɗaya, ba wanda ya ce a yalwata wa iyali ranar Ashura, kuma ba wanda ya ce kada a yalwata musu, ba wanda ya ce a yalwata musu, ba wanda wani ba shi zai yi. Ku ji, saboda jahilcin wasu daga cikin waɗanda ba su yi karatu ba, ba su da ma littafin karatu. Wai in mutum ya ce kada a yalwata wa iyali a ranar Ashura, wai marowaci ne. Abin da suke faɗa kenan. Kan jahilci wato mugun abu ne. Kuma wallahi da sunan malanta, wasu ma da sunan sunna suke yin wannan. Don Allah, wallahi ba mu da niyyar wulakantawa, amma dai na san wanda duk bai san abu ba sunansa wa. Wallahi ban faɗa don wulaƙanta wani ba, amma na san duk mutumin da ya ce wai rowa ce ta sa ba za a yalwata iyalai ranar Ashura ba, to wannan mutum jahili ne, bai san waɗannan maganganun da makaranta na malamai ba, kuma ba shi ma da littattafan. Da yana da littafin ba zai yi wannan ba. Bari ku ji yan uwana, yau idan kana da hali ka yalwata wa iyalanka gobe da jibi, me ya laifinka? Kullum ma ka yi ta yi musu abinci mai kyau. Amma wai wani yana nan bashi ba zai yalwata wa iyalansa ranar Tasu'a ko Ashura. Wato in rana ta wuce kuma ya dinga kwana a cikin layi saboda masu bin sa bashi kada su gaishe. Ba malamin ka ne ya ce maka wannan, sai ka je ya warware, dan gashi mun karantar da kai, ka kuma ji sunnar Manzon Allah da maganganun Ahlus sunnan duniya gabaki ɗaya. Malam Imam Ahmad ya ce babu wani magabaci daga cikin magabata, sahabbai ne, tabi'ai ne, tabi'i tabi'i ne, manya manyan malaman duniya ne, Ba wanda ya ce mustahabi ne a yi azumin rana, a yalwata wa iyalai a ranar Ashura, inda hali dai aka yi, ba wai dan wani ya saka ba, wannan ba laifi. Wa annahu la yu'rafu shay'un min hadhihi al-ahadith ala ahli al-qurun al-fadila. Ba a san ɗaya daga cikin wato waɗannan hadisai a lokacin mafifitan lokuta da suka gabata na manya-manyan sahabbai. Ku je ku duba cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 2, shafi na 256. Wa qad naqala al-Manawi an al-Majd al-Lughawi annahu qala, Majd al-Lughawi ya ce, ma ruwiya fi fadl sawm yawm Ashura, abin da aka ruwaito na falalar azumin ranar Ashura, azumin ma da ake cewa falalarsa kaza ne, falalarsa kaza ne, was salati fihi, da ayi sallah a ciki, wal infaqi, a ciyar a ciki, wal khidab, ko ayi ƙunshi a sanya lalle a ciki, wal iddihani, ko a shafa mai a yi wa gida fenti a ciki, wal iktihali, ko a sanya kwalli, bid'atun ibtada'aha qatalatul Husaini radiyallahu anhu. Biɗa ce da makasa Husaini ibn Ali ibn Ali ibn Abi Talib su suka kirkiro wannan. Ku duba Tamamul Minna, shafi na 412. Wa kullu hadithin ja'a fi tawsi'ati yawm Ashura fa huwa hadithun mawdu', duk hadisi ne na ƙarya, kama qala ulama al-fann, kamar yadda malaman gefen suka faɗa ko masana abin. Unzur kitaba Tanbihul Fudala, ka duba wani littafi da kira Tanbihul Fudala lil ahadith ad-da'ifa, ga hadisai masu rauni, wal mawdu'a, da na ƙarya. Wa hadhihi hiya turuqul hadisi, waɗannan su ne hanyoyin hadisi, ga sunan: Man wasa ala iyalihi yawm Ashura wasa Allahu alaihi sa'ir sanati, zukirat aw zakartu turuq riwayatihi fi ma taqaddama an Jabir. Na faɗi bayaninsa dalla dalla daga Jabir, duka hadisin gaba ɗaya wanda Imam al-Baihaqi rawaito da Malam Asbahani fi Targhib cikin mujalladi na 2, shafi na 403, isnaduhu mawdu'un, hadisin ƙarya ne, wato hadisi ne na ƙarya. Wa illatuhu Muhammad ibn Yunus al-Kadimi fa innahu kazzab, maƙaryaci ne kamar yadda muka gabatar. Wamtana'a Daraqutni, Imam Daraqutni shi karan kansa ya ƙi an qira'atu ma ja'a anhu, duk abin da aka ce daga Muhammad ibn al-Kadimi ya zo, wallahi bai karanta. Wa qala innahu yakzubu ala rasulillah, yana kirkiro ƙarya dan ƙara manzon Allah, ko yana jingina manzon Allah ƙarya. Wa qala aidan, ya sake faɗa cewa yuttahamu bil kadhibi, ana tuhumarsa da ƙarya. Ku duba Su'alatu Sulami, Su'alatu Sulami, shafi na 308. Sun maƙala innahu matruk, ya ce hadisin sa ba a yarda da shi, ana barin sa. Unzur Su'alatul Hakim, ku duba Su'alatul Hakim, hadisi na 173. Wa qala al-Ajurri, malam Ajurri cikin malaman hadisi, duk malamin wato ɗalibin ilimi ya san sunan wannan malamin, ya ce innahu, shi wannan Muhammad al-Kadimi ɗin nan, kazzabu, maƙaryaci ne. Ku duba shi ma Su'alati, mujalladi na 2, shafi na 283. Wa qala al-Hafiz al-Mizzi, malam Mizzi shi ma faɗa fi Tahzib al-Kamal, ku duba shafi na wato ko kuma abin nan, mujalladi na 27, shafi na 60. A tuwafiya Alkadimi sanata 86 wa 200, lokacin da shi wannan makaryacin ya rasu, shekara ta 286. Wa qala al-Uqayli huwa min aulad Abi Dharr al-Ghifari, ko daga cikin jikokinsa ne. Wa min ad-du'afa, yana cikin du'afa. Ku duba mujalladi na 2, shafi na 233. A ɗariƙa saniya, hanya ta biyu, hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wanda shi ma mun yi bayaninsa a baya, ya ce an Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a, an Abi ko Sa'sa'a, an abihi qala Ibn al-Qayyim fi Jala'i al-Afham. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin wani littafi da Jala'ul Afham: hadhihi riwaya da'ifa, wala siyama an Ibrahim ibn al-Husayn al-Kisai, musamman ma ta hanyar da aka same ta, ta hanyar Ibrahim ibn al-Husayn al-Kisai, wa huwa kadhalika ma'a kasratil mutaba. Hadisin dai mai rauni ne, duk mutaba da aka yi masa. Wa riwayatul Layth an Sa'id ibn al-Musayyib qala Umar, ya ce man wasa ala ahli yawm Ashura wasa Allahu ala sa'ir sanati, Allah zai yalwata masa sauran shekara. Athar Ibrahim ibn al-Muntashir, shi ma an same shi daga wani makaryacin ne sunansa Ibrahim ibn al-Muntashir, shi ma yana da hanyoyi guda biyu. Ku duba su hanyar Sufyan ibn Uyayna da hanyar Ibn Shazan. Wa huwa mudallisul hadith, shi ma makaryacin hadisi ne. Wa min al-aqwal allati la asla laha, daga cikin maganganun da ba su da tushe, ba su da asali, hadisul iktihali, hadisin da aka kawo wani sanya kwalli ranar 10 ga wata, da yake cewa man iktahala yawm Ashura lam yarmad abadan, ba zai sake yin ciwon ido ba har abada. Mawdu'un, hadisin ƙarya ne. Qala Ibn Ma'in, malamin Bukhari ne Ibn Ma'in, ya ce laysa bi shay'in fi tarihi, Wato a cikin wani littafi da Tarihi Ibn Ma'in, ya ce wannan ba kawai ba ne, ba yarda da hadisinsa. Ku duba juz'i na 3, shafi na 28. Wa qala an-Nasa'i, malam Imam an-Nasa'i mai sunan, ya ce matrukun, ba yarda da hadisinsa, ana barin hadisinsa. Ku duba ad-Du'afa, shafi na 147. Sun maƙala matrukul hadith, ana barin hadisin da ba a karɓa. Har yanzu ya sake kawo cikin Du'afa, ku duba shafi na 106. Wa hadisi man iktahala yawm Ashura bi ithmidin fihi misk, wanda ya sanya kwalli a ranar Ashura da masayin kwalli da yake akwai ƙanshin muski a ciki, ufiya minas saradi, wato an ba shi lafiya daga ciwon ido da ciwon ciki da ciwon ƙafa da ciwon jiki har abada, ya kuɓuta kenan. Ya ce da'ifin, hadisi ne na ƙarya. Fi isnadihi Isma'il ibn Ma'amar ibn Qais, a cikin isnadinsa akwai Isma'il ibn Ma'amar ibn Qais. Qala Zahabi, ya ce laysa bi thiqa. Ku duba cikin Al-Mizan, shafi na 1, a mujalladi na 1, shafi na 252. Hadisu surat, hadisin tsuntsun nan da ya kira sa kanari ko ba'u. Mun san ba'u ko? Shi ma gashi, ko tsayirin ma'ruf, tsuntsu ne da aka sani. Li hadisi Abdullahi ibn Muawiya al-Jumahi an abihi an jaddihi an Abi Ghalid ibn Umayya ibn Khalaf al-Jumahi bihi qala ra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ganni, wa ala yadi surat, a hannuna akwai kanari. Fa qala, ya ce hadha awwalu tsairin sama yawm Ashura, wannan farkon tsuntsu ne da ya taɓa yin azumin ranar Ashura. Tsuntsu. Yace walam yuzkur Aba Ghalid, zakarahu Ibn al-Jawzi fil Mawdu'at. Ibn al-Jawzi wannan hadisin ma a cikin hadisan ƙarya ya kawo shi. Ku duba mujalladi na 2. Ina ba ku shafi da Allah dan irin waɗancan da aka ce malamai ne, kada su je su mawa ƙarya ko su ce an gaya mawa ƙarya. Ku je ku nemi wannan hadisan, suna nan a Najeriya da yawa. Ku duba Mawdu'at na Ibn al-Jawzi, mujalladi na 2, shafi na 574 zuwa na 575. Ga wani hadisin nan, hadisul iftari an Ibn Abbas marfu'an: man afṭara indahu yawm Ashura, wanda duk wani ya ci abinci a wajensa ranar Ashura ko ya buɗe baki, ya yi azumi ya buɗe baki, fa ka annama afṭara jami'a ummata Muhammadin, ka ce ya ciyar da duk al'umma Annabi Muhammad daga farkon Annabi Adam har ƙarshe ga baki ɗaya. Shi ma hadisin da'ifun li anna fi Habib ibn Abi Habib, a cikin hadisin akwai wanda ya kiransa Habib ibn Abi Habib. Hadisul buka'i yawm mautul Husayn, hadisin da yake magana akan ana yin kuka ranar mutuwar Husaini. Kala ya ce ma min abdin baka yawm maqtal Husaini illa kana yawmul qiyama ma ulil azm min ar-rusuli, wanda duk yayi kuka ranar da ya kashe Husaini zai kasance tare da manya-manyan manzannin Allah wanda ya kira su ulul azm, kamar Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Muhammad. Zai zama tare da su ranar tashin kiyama. Wa qawluhum, da faɗinsa da suke cewa albuka'u yawm Ashura nurun tamun yawmal qiyama, wani haske ne cikakke ranar tashin kiyama. Qala Zahabi azunnu anna hadhihi min wada'i Musa hadha, wannan hadisan ko waɗannan hadisan dukan su gaba ɗaya Musan nan ne dai maƙaryacin nan sanannen mashahur mai ƙirƙiro hadisan ƙaryar nan. Wa isnaduhu fihi, a cikin ma isnadin akwai wani Alkashagari wanda ake saka Shagari cikin makaryatan hadisi, wa Tsaibi, da wanda ake sa Tsaibi, wa Ibn al-Mujla, silsilatul kazzabina, ana kiran silsilar su silsilar makaryata hadisi. Jama'a, don Allah daga yau wanda ya ce muku za a wasu awa iyali ranar 10 ga watan Muharram, sai ku ce masa ranar da ba ranar ba fa kada a wasu a musu. Ranar da ba ranar 10 ga wata ba kada a wasu a musu. In ya ce muku eh, ku ce to shi makareci ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya samu na daɗi da bunƙasa so yake nuna wa iyalansa da matarsa da 'ya'yansa. Saboda kai ma abin da ake buƙata kenan, ka yi a ranar da aka ce. Yanzu mun ce maka wani abu a ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah, mun gaya maka? Ba mu gaya maka ba, don manzon Allah ya ce a yi. Amma wannan da muke kawo hujjojin nan da shafuffuka da lambar hadisi, muna kawowa ne dan ƙaryar ta yi yawa har an rudar da jahilai.
Malam, cewa ma suke wai baka cika cikin ka ba za a cika ma da wuta.
Wai in baka cika cikin ba za a cika maka da wuta. Majmu'a al-Shawkani, mujalladi na 2, shafi na 54, ya ce wannan duka gaba ɗaya mawdu'un wada'atu Rafida, yan Shi'a ne suka kirkiro wannan hadisi. Allah ya tsare mu. Ku duba wannan littafin da ya kiransa Tanbihul Fudala lil Ahadith ad-da'ifah wal Mawdu'a, Shafi na 39. Ya muqallibal qulub, ya kai mai juya zukata, thabbit qulubana ala dinika. Ya Allah, ka tabbatar da zukatan mu akan addininka. Wa zalika li'anna qulubal kuffar wal fusaq, domin zukatan kafirai da fasikai asharata anwa, kala 10 ce, kama wasafaha Allah fi muhkami kitabi, kamar yadda Allah ya siffanta wato zukatan kafirai da fasikai a cikin littafinsa. Wani lokacin a kira su khatamallah, wani gurin a ce at-tabau, wani gurin a ce ad-dhiqu, wani gurin a ce al-maradu, wani gurin a ce ar-rainu, wani gurin a ce al-mautu, wani gurin a ce al-qasawa, wani gurin a ce al-insiraf, wani gurin a ce al-hamiyya, wani gurin a ce al-inkaru. Kama qala ta'ala fi muhkami kitabi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafin ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Allah ya dode zukatansu, ya daɗe, ya dode kuma wato gurin jinsu. Zuciyar an toshe, jin na gaskiya an toshe. Yanzu duk wannan hadisan da muka kawo, duk wannan hujjojin da muka kawo, wallahi dan bid'a yana nan zai musu kwaskwarima. Muna nan muna jira. Kifi na ganin ka, ta ina za ka bullo ka rusa hadisan annabi don mu ƙara gane ka, mu kuma san sunanka, sannan da ka wuce mu ce gashi can. Allah sawaba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce ilahukum ilahun wahid wallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun. Wato waɗanda ba su yi imani ba zukatansu masu musu ne, kaga fil inkari kenan. Wa qala ta'ala fil hamiyya, Allah ya faɗa a cikin hamiya ga zukatan masu yin hamiya din, kishin abin da Allah bai ce a yi kishinsa ba. Allah ce iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyatal jahiliyya. Allah ya sanya wato wani kishi, kishi irin na jahiliya, abin da ba na gaskiya ba su zo su ɗora faɗa kai suna ƙoƙarin kare shi. Wal insiraf, wasu zukatan sun bauɗe wa gaskiya, su ma Allah ya siffanta mana su a Alƙur'ani. Allah ce wa idza ma unzila suratun nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma sarafu sarafa Allah. Sai su juya, Allah ce Allah ya juya da zukatansu. Kaga an juya da zukatan, Allah ka saba zukatan mu ba. Wa qala fil qasawa, Allah ya faɗa cikin zuciya mai kaushi, mai tauri, wanda ba ta sauƙi, ba ta laushi, ba ta sauraron gaskiya. Fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Azabar Allah ta tabbata ga wanda zukatan suke da tsauri, wato ga ambatan Allah ba su sauraro. Wa qala fil baqara, a cikin suratul baqara ya ƙara cewa summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati. Sannan zukatan suka yi ƙarfi, suka tsandare bayan wannan, kamar duwatsu kuma sun fi dutse tauri. Wa qala fil mauti, zukatan wasu a mace suke, Allah sa ba namu ba. Allah ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'u wal mauta yab'athuhumullah. Wato waɗanda suke ansa abin da Allah ya faɗa kawai su ne wanda suke ji, ji irin na gaskiya. Wal mauta, matattu, ai mautal qulubi, masu matattun zukata, yab'athuhumullah, Allah zai tayar da su akan bid'a su da miyagun ayyukansu, ya musu sakamako irin na bid'a. Allah sa ba mu ba. Wa qala fir raini, a tsatsa kuma Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya sanya wata tsatsa a zukatansu saboda abin da suka zama suna aikata. Ala ɗin nan bi ma'ana bi sababi, ala sababiyya ce wannan, ina fata an gane. Ashe ɓacewa mafi yawa tana zuwa ga wasu mafi yawa saboda sun bauɗewa Allah da abin da Allah ya ce ko manzansa. Wa qala fil maradi, waɗanda zukatansu kuma suka zamo da ciwo, Allah ce fi qulubihim, a cikin zukatansu akwai ciwo. Fa zadahumullahu, Allah ya ƙara musu ciwo irin na kafirci da munafurci da bid'a. Wa qala fil mauti, Allah ya faɗa a cikin mutuwa ce aw man kana mayyitan fa ahyaynahu, wanda ya kasance matacce, zuciyarsa da ba imani, muka raya ta, muka sanya imani. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Ya yi daidai da wanda yake tafiya cikin duhu, ba zai fito daga ciki ba, ba zai yi ba. Wa qala fi dhiqi, wasu kuma zukatan kunci ne da su. Allah ya ce wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu, wanda Allah yake so ya shirya da shi sai ya buɗe kirjinsa, wato ga musulunci da karantarwa musulunci da duk wa'azin da ake na Alqur'ani sai yadda. Wa man yurid an yudillahu, wanda ko Allah yake so ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayiqan ka an harajan, sai ya sanya zukatan da kunci, zuciyar mai kunci ce, ka annama yas'adu, ka ce fis sama, ka ce zai hau sama ne saboda tsananin zuciya. In an taɓa yana buga, zuciya tana bugawa, tana kaɗawa kamar zai mutu. Wa qala fi tabai, waɗanda aka toshe zuciyar kuma Allah ce radu bi an yakunu ma'al khawalif wa taba Allahu ala qulubihim fahum.
La yafqahuna. Sun yadda su zauna tare da mata da guragu da marasa lafiya a gida. Sai Allah ce taba Allahu ala qulubi, Allah ya toshe zukatansu. Haka ne ko? La yafqahuna, ba sa fahimta. Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah ya toshe zukatan da kafirci su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. هذا ما تيسر لي جمعه في هذه الورقة وهذه الليلة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amma ga wani abu da nake roƙo, rubutu na ko zai karatu, zan je mu yi ƙoƙarin warware shi da gyara shi, mu sanya shi a rubuce. Zan nemi wasu 'yan uwa su fassara mana shi da Hausa ko su fassara shi da Turanci, ya zama ɗan pamphlet, dan zai yi amfani. Mun kawo shi kusa ga al'umma kenan. Kuma duk littafi da shafin da muka faɗa, wanda bai yadda bai je ya saya ko ya je library ya duba, in ya ga abin da muka faɗa ba haka ba ne, ya zo ya ce mun share ƙarya. Kuma roƙon da muke, kada ya ɓoye, wallahi ya zo sai mun yi taro irin wannan, ya zo ya ce ƙarya ce muka yi. Mu muka karanta a yanzu muka ce ala la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata ga makaryata. Ba za mu so wannan tsinuwar ta faɗa kan mu. Nan za mu taƙaita, mai fatan Allah ya shirye da mu. Wanda ya ji zafin wannan darasin, muna fatan Allah ya hutar da zuciyarsa, mu yi don wulaƙanta shi ba, sai dai mun yi don neman gaskiya da son yin aiki da ita. Wanda kuma wato ya yadda ya gamsu, muna fatan Allah haɗe mu da shi a cikin ladan. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Allah ya
Take cewa?
Wasu malamai sun ce in ana bin ka bashin azumin watan Ramadana, ba za ka yi wannan azumi ba.
In ana bin ka azumin watan Ramadana, ba za ka yi azumin Ashura ba. Wannan dama ai shi nafila ne. Duk abin da ya zama nafila, ba wasu malamai ne na gaskiya, ana bin ka na wajibi, to ka zo kuma ka yi nafila, ai sai ka biya na wajibin tukuna, in dai kana da iko. Ina fata an gane.
Kana da sha'awar samun wannan falalan?
In mutum yana sha'awar wannan samun falalar kuma ba zai yi nauyin biyan wanda ake masa na farilla ba, zai iya yi kuma ya halatta. Ba wai tilas ba ne haka. Wa alaikum assalam.
Allah yana da wani tambaya ne.
Na.
Bayan lokacin da ka yi tafsir a Kaduna.
Na.
Bayan dawowanka.
Na.
To akwai wani bawan Allah da yake ta yaɗa wani maganganu cewa wai lokacin da ka dawo nan an baka motoci guda shida.
Na.
Kana dawowa gida sai 'yan fashi suka zo gidanka suka yi fashin kuɗi miliyan 3 da motoci shida.
Na.
Shi ne yake tambaya malam, wannan maganan gaskiya ne ko kuma?
Da gida ka same ni ba mu irin waɗannan magana ba a biya su, kai sai ka yi haƙuri. Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ce. Allah sau bai inganta ba. Wa alaikum assalam.
Malam, wanda ya azumi yau zai iya ci gaba da
Me yasa yau ya ɗauka yau 9 ga wata ne? Bai sani ba. A to, yau ba 9 ga wata, yau 8 ga wata. Kuskure suka faɗa sarkin musulmi da duk sai da na yi waya ba da sarkin musulmi. Na yi waya ga duk manya-manyan malamai yan uwana da wanda suka fi ni. Na tambaye su yau na ga wata, suka ce min jiya 7, yau 8. Saboda haka akan wannan muke, dan rediyon Abuja ko wani guri ya sanar ba mu aiki da shi. Muna aiki da abin da duniyar musulunci ta faɗa. Gobe 9 ga wata. Wanda duk yake son ya azumin Tasu'a gobe zai, Ashura jibi. Allah ya mana dace. Su suka jefa mutane cikin wannan kai kawo na.
Malam, wanda ake bin shi bashin azumin watan Ramadan ba dama yake.
A yana da ikon yi, na faɗa da zai iya yi.
A jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi. Kuma irin wannan ainihin faɗakarwa mai gamsarwa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam lafiya da sauran malamanmu don wayar da kan al'umma akan abin da ya zo tsari na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sakanta wa malam da alkhairi. Kuma 'yan uwa da suka zo suka ainihin halarci wannan muhadara, wato kowane ya zamo mai isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga waɗanda ba su gane ba. Domin amfanin wa'azi wato shine in ka ji ka yi amfani da shi, sannan kuma ka isar da shi. Yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa, "Balligh anni walau aya. Ballighu anni walau aya." Ku isar da gare ni ko da aya ce. To muna roƙon 'yan uwa musulmi da suka halarci wannan guri, kowannen su ya zama mai isar da wannan sako da irin wannan muhadara Mai wayar da kai, mai fitar daga mutane daga cikin duhu zuwa ga haske na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya sakanta wa malam da alkhairi. Ubangiji Allah ya ainihin wato ƙara wa malam lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare shi, ya kare shi ta gabansa, ya kare shi ta bayansa, ya kare shi ta damansa, ya kare shi ta hagunsa, ya kare mu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka a wannan haɗuwa ta mu. Masu ƙasar kuma ana roƙon ku da Allah ku buga ku watsa domin kuma Allah ya ba ku lada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sakanta wa malam da alkhairi da dukkan waɗanda suka halarci wannan guri. Ubangiji Allah ya sakanta musu da alkhairi, kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Kuma waɗanda aka kalubalanta a wannan mahadara, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya zuciyarsu su bar abin da suke kai na son zuciya, su dawo su riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu gudu tare mu tsira tare. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ainihin albarkace mu gabaki ɗaya. Domin yadda malam ya a waɗannan ƙarshen ayoyi da ya kawo, Allah maɗaukakin sarki yana cewa fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba wa idanu ne suke makancewa ba, a'a, zuciya ne take makancewa. Shi yasa wani malami yake cewa zuciya in ta makance, ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Domin muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa su gane kuma ya ƙara ganar da mu gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya albarkace mu baki ɗaya, ya ainihin ƙara wa malamanmu na sunna a duk inda suke kariya, ya kare mu baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A ga malam zai ɗan ƙara bayani.
Wato wani tambihi ne na samu yanzu cewa wasu a wannan ranar, saboda baƙin ciki da damuwa na ranar kashe Husaini, suna yanyanka kawunansu da wuƙa da takubba da kwalabe su wa kansu jini. Wannan kuskure ne a musulunci, sunnar Annabi babu shi. Saboda haka masu yi muna fatan Allah shirya da su. Fi'a ce ma'arufa, wasu jama'a ne sanannu, amma abin da suke kuskure ne har a cikin wato ɓangaren nasu ko cikin jama'ar tasu ko ƙungiyar tasu ko mazhabar tasu, ba duka suke yin irin waɗannan abubuwan ba. Su ma sun yadda kuskure ne, sun yadda cewar dan na ga wani ana masa tambayoyi cewa wannan kuskure ne, sai dai abin da ya sa ba zai matsa ba dan wasu suna ganin cewa shi ne ya fi dacewa a gurinsu. A cikin wanda yake wannan maganar, masu yin wannan su ne 'yan Shi'a masu yanyanka jikunansu. Muna fatan Allah shirya da mu da su baki ɗaya, kada su yanka jikinsu. Haka nan zanga-zanga da ake yi a wannan rana, a ce za a raya wane ne, za a yi wane ne, za a kai abin nan, za a barranta da Amerika da abin nan. Ba a nan Najeriya ake barranta da Amerika ba. Da Allah wanda zai barranta da Amerika sai ya biya kuɗin jirgin sa ya je can sai ya barranta da ita. Amma mu a nan Najeriya ka zo kana tada hankalin mutane ba daidai ba ne. Wai har ma suna zargin wanda bai fita wai matsoraci ne. Ba tsoro ba ne, amma abin ne da ya cancanta muke faɗa. Tsoro ya fi mutumin da za a fito a jefa ƙuri'a ya kwanta a gida ba zai je jefa ba. Ai wannan ya wuce tsoro, maciyin amana ne. Wanda yanzu gaba ɗaya an tara kuɗi biliyan 1 da miliyan 360 ko 260 dan a yaƙi al'ummar Arewa a ce ba su da yawa. Kai kuma kana nan kana cewa kai ba za ka yi registration ba, za ka yi zaɓe ba. Ai babu abin da ya fi tada hankali da muni da cin amana da yi wa al'umma zagon ƙasa da yi wa musulunci zagon ƙasa fiye da wannan halin da waɗannan suke yi. Muna fatan Allah ya yi ya kare mu, kuma waɗanda ba su gane ba ne Allah shirya da mu da su baki ɗaya. Waɗanda kuma suka gane da gangan suke, to Allah musu abin da ya ga dama ya musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka wa malam da alkhairi. Kuma muna fata duk waɗanda suka halarci wannan muhadara to za su zama daidai kamar yadda shi mai sanarwa yana cewa falyuballighi shahidun minkum al-ghaiba. Muna fata wato haka ɗin ya kasance, domin tabbas wato wannan al'amari da malam ya yi ba shakka an wayar wa mutane da kai ƙwarai. A nan garin na san mutanen da suke cewa wasu da suna ƙauye ma Allah ya taimake su akwai sunnar da suke yi, kuma yanzu gashi ba su samun dama. Wai na haɗa ruwan rijiya guda tara.
Sai na ce to su je Rijiya Tara mana, nan ba muna da shi ba.
Allahu Akbar.
Bare kuwa Rijiya Tara ba, na ce su je Rijiya Tara mana, nan Rikos muna da shi ai. Wai suna cin kaji kuma suna ɗiban ruwan rijiya, kuma musulmi ne yake faɗar wannan, wai kuma yana faɗa ne da sunan shi mai ilimi ne. Allah ya sauke.
Amin.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi
wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna tawassuli da wannan karatu da malam yayi da kuma halartar muma da muka yi don raya sunna. To Allah, muna tawassuli da wannan ibada. Allah ka biya mana dukkan bukatu mu na alkhairi. Na sharri Allah ka hana mu, kuma ka hana ai mana don son manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Wa'anda ba su gane ba suke yin wa'annan abubuwa, Allah ka gane da mu da su baki ɗaya don albarkar Qur'ani. Wa'anda kuma sun gane da gangan suke yi, to Allah su ma dai ba mu fidda tsammani daga shiryarwa ka ba, Allah ka shiryar da mu da su baki ɗaya. In kuma masu shiryuwa ba ne a sanin ka Allah, to kai mana maganin su. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. لأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أن تقضي حوائجنا كلها بحب النبي صلى الله عليه وسلم وبحرمة القرآن الكريم. اللهم إنا عبيدك المذنبون وأنت ربنا الغافر الذنوب جميعا فاغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك الضعفاء وأنت ربنا القوي فقونا بقواك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا عبيدك الفقراء وأنت ربنا الغني فأغننا بغناك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا بخير فاقسمه بيننا وبينه، ومن أرادنا بشر فاجعل شره شرا عليه، ومن أرادنا بسوء فاجعل سوءه سوءا عليه، ثم كرر سوءه 1000 مرة ثم ردده على نفسه. اللهم دمره تدميرا، اللهم دمره تدميرا، اللهم دمره تدميرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Saka da alkhairi.